Su jagoranci addini. Duk abin ba wallahi yana taɓa ƙwalluwa. Kai da kai karatu ka san hukunce-hukuncen shari'a, wani zai zo ce maka aga abin da za ka. Ka san ku masu Qur'ani sun zama shara. Kuma me yake kawo musu haka? Kwaɗai. A ba su. A ba su. Kwaɗai. Malamin yana da kwaɗai, yana kwaɗan abun mai kuɗi, yana kwaɗan abun sarki, yana kwaɗan abun shugabanni ko wani matsayi, to ka ƙasƙanta shikenan. A wurin Allah ma haushi kake ba shi, saboda abin duniya ne kake ka karanta ne dan a baka, ba Allah ba ne kake ba. Magabata ba su yarda akan karatun Qur'ani su amshi dala. Imam Ahmad ibn Hanbal lokacin da aka kama shi, aka ba shi wahala, aka nema a kashe shi, Allah ya kuɓutar da shi. Allah ya kashe wancan sarkin. Sarki na baya da ya zo, da aka fiddo Imam Ahmad gidan kaso, aka ɗauko dukiya mai yawa aka ba Ahmad bin Hanbal, ya ce ma ɗiyan shi kan wanda ya ci ta. Ya ce ma sarki, ka tai ka kai ta inda za ka kai ta, ba dai gidan Ahmad bin Hanbal. Magabata haka suke na da, malamai na da, ba ka ɗauko wata guntuwar sadaka ka ba su, ko kallo baka ishe su. Ko ba haka ba ne? Muha a malamai za ga a suna faɗa saboda waina. Ko ba haka ba ne? Wannan yana rafka wannan, wannan yana rafka wannan. Ko ba haka ba ne? Yanzu an ga duka suna cikin masu malaman Allah. Wallahi ba cikin malaman Allah. Ba cikin malaman Allah. Ana son mutum da ikhlasi, ka yi abu don Allah, ka jimre, ka samu daraja gobe kiyama wurin Allah madaukin sarki. Amma addininka kana saida shi, guzurinka kana ɓata shi, wani ma guzurin ma bai yi shi ba. Wannan zaka je lahira baka da komi. Shi yasa Allah yake cewa wa qadimna ila ma amilu maza min amal faja'alnahu haba'an mansura. Wasu za su je lahira a zaton su sun yi alheri, sai sun je Allah ya gwada musu aikin sai haka sha ba ku da komi. Wanda suke yi dan riya ko dan a ba su. Maza Allah sai ce ku tai gurin wanda kuke gwada ma aikin ku, ku tai ku gani sun biya ku ko ba sun biya ku. Ba ka samun komi. Wanda Allah bai bashi lada ba lahira, wa zai wa isa baka lada? Ka yi asara. To wannan shine shi aikin Allah za a yi shi ne ba tare da manufa ba ta samun duniya ko wata ɗaukaka ko wani kamar haka. Duka abin da zai taimaka maka alkur'anin nan shi zai sanar da kai wannan. A cikin shi akwai komi da komi, tsarin iyali, shari'a, zamantakewa, ibada, menene, babu abin da Allah bai sa ba cikin alkur'ani. Ya ce ma farratna fil kitabi min shay'in, babu wani abin da muka baro. Kawai abin da ake so ƴan uwa musulmi ku karanta. Kuma mu ga munan tabarkalla Agadas, wallahi in ina kyakkyawan zato ustazai na garin ga duk wanda ka tare ka ce mishi wane zan riƙa zuwa a nan ƙara na alkur'ani, bai ce maka a'a. Wallahi bai ce maka a'a. Kenan yanzu gobe kiyama ku ne su malamai zai ce a mu Allah muna da wuri muna jiran su, su ne ba su zo ba, ba su zo ba. Sai a ce to me hana ka zuwa? Can ka nemi amsar. Ba Ustaz kin da zaka tare a garin ga ka ce kana son koyon alkur'ani, wuraren ga alkhidma ga wane ne, wasu abokanka ne ma, ko ina ga sunan malamai wanda za su karantar da kai alkur'ani. In sun maka karatun fassara nan, kaga nan ana tafsiri na wurin. Na rantsi da Allah in ka zo mutum biyu ne suke sauraron tafsirin, mutum biyu. Wallahi yau shi ne ake shi na Laraba ko mutum biyu ne suke zuwa. In suka zo.